Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin, kai tsaye daga can ƙasar ta Nijar da kuma ƙasar ta Najeriya. Kan halin da ƙasar ta Nijar da kuma ƙasar ta Najeriya ke ciki, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha ta mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin, musamman ma dai akan irin furucin ƙasar ta Faransa akan ƙasar ta Nijar da kuma yunƙurin koran sojojin nasu da kuma halin da ake ciki na yanke hukunci, shin Tinubu ne zai ci gaba da mulki a ƙasar ta Najeriya ko kuma a'a za a karɓe mulkin ne a ba ma wani. Dai sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin, sai ku danna subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin har ƙarshe. An dai fara tattaunawa ne dai da ƙasar Faransa da kuma sojojin da suka karɓi iko a ƙasar ta Nijar. A wani mataki ba a bayyana adadin da lokacin barin sojojin Faransa daga Nijar ba, kamar yadda jaridar Le Monde ta rawaito. Jaridar ta ce ta samu bayanai ne daga wasu majiyoyi a Faransa da suke da alaƙa da batun. Faransa ta fara magana da wasu jami'an sojojin Nijar kan janye wasu dakarunta daga Nijar bayan juyin mulkin watan Yuli, kamar yadda jaridar Le Monde ta rawaito. Ba a yi tattaunawar jagororin juyin mulki ba, amma an yi da wasu sojoji da ke aiki da sojojin Faransa na tsawon lokaci, kamar yadda jaridar ta ce a ranar Talata. Wata majiya a ma'aikatar tsaro ta shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa sojojin Faransa suna tattaunawa da sojojin Nijar kan ficewar wani ɓangare na sojojin daga ƙasar bayan juyin mulki. An fara tattaunawa ne dai kan yadda za a fitar da wani ɓangare na sojoji daga ƙasar, kamar yadda majiyar wanda ba ta so a bayyana sunanta ta bayyana. Sai dai majiyar ba ta yi ƙarin bayani ba. Tun da farko wata majiya a kusa da ministan tsaro Sebastien Lecornu ta shaidawa AFP cewa ana kan tattaunawa wadda za ta taimaka wajen fitar da sojojin Faransa a Nijar. Majiyar ta ce an fitar da sojojin Faransa daga ƙasar tun bayan dakatar da aikin haɗin gwiwa kan yaƙi da ta'addanci biyo bayan juyin mulkin. Akwai jita-jita da ke cewa zai zama dole ga Faransa ta fice gaba ɗaya daga Nijar bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yuli wanda ya hamɓarar da shugaba Muhammadu Bazoum, wanda babban abokin hulɗar Faransa ne. Biyo bayan juyin mulkin, Faransa, wacce ita ce ta yi wa Nijar mulkin mallaka, ta ce za ta kawo ƙarshen aikin haɗin gwiwar soji da ƙasar da kuma dakatar da duk wani taimako da take baiwa ƙasar ta Nijar. Sai dai Faransa ta yi watsi da kiraye-kirayen jagororin juyin mulkin na kwashe dakarun sojojinta 150 na dakarun sojojinta 1,500 waɗanda suke Nijar a halin yanzu. Ta ce har yanzu zaɓaɓɓen shugaba Muhammadu Bazoum ta sani, don haka zalika ita bata san wani shugaban mulkin soji ba wanda aka yi wa ɗaurin talala a matsayin halattaccen zaɓen shugaban ƙasar. Ma'aikatan tsaron Faransa bata ba da amsan saƙon da aka tura mata ba. Sai dai kuma dubannin 'yan al'umma a ƙasar ta Nijar har yanzu dai suna ƙara nuna ƙin jinin Faransa, kuma kazalika suna ƙara akan cewa ba sa ƙaunar su ga sun ƙara ƙulla wata mu'amala da ƙasar ta Faransa, ko da kuwa ƙasar ta Faransa ta bi ta koma ta yi mubaya ga sojojin da suka yi juyin mulki. Firaministan Nijar wanda sojoji suka naɗa, Ali Muhammad Lamine Zeine, ya ce a ranar Litinin an fara tuntuɓa cikin hanzari don barin dakarun Faransa daga Nijar. Haka zalika Firaministan Zeine ya ce muna fatan ci gaba da hulɗa idan zai yiwu da ƙasar da muke da abubuwa iri ɗaya, kamar yadda Le Monde ta bayyana cewa za a mayar da dakarun Faransa da ke Nijar wani wuri a yankin a ƙasar Chadi mai maƙwabtaka, a yayin da za a mayar da wasu ƙasar ta Faransa. Ficewar sojojin daga Nijar cikas ne ga ikon da Faransa take da shi a yankin bayan ficewarsu daga Mali, inda sojojin hayar Rasha suka maye gurbinsu. Nijar tana aikin haɗin gwiwar tsaro da Faransa da Amurka, wadda take amfani da sansaninta wajen yaƙi da masu tayar da ƙayar baya a yankin yammacin Afirka da kuma Sahel. Dakarun Faransan suna da sansani ne a kusa da birnin Yamai, inda a 'yan kwanakin nan ya zama wurin da dubban mutane suke zanga-zangar neman su fice daga ƙasar, inda su karan kan sojojin da suka kifar da mulkin suke buƙatar sojojin ƙasar ta Faransa su fice su bar musu ƙasar tasu baki ɗaya. Haka zalika Firaministan kuma wato Ali Zaini ya ƙara bayyana akan cewa Sojoji suka naɗa Firaministan da sojoji suka naɗa jamhuriyar Nijar ya yi gargaɗin cewa duk wani yunƙuri na mayar da hamɓararren shugaba Muhammadu Bazoum kan mulki ba zai magance rikicin ƙasar ba. Firaministan da sojoji suka naɗa a jamhuriyar Nijar ya ce yana fata za su ƙulla yarjejeniya da ƙungiyar Tarayyar Afirka wato ECOWAS nan da kwanaki masu zuwa, duk da barazanar da ƙungiyar ta yi na yin amfani da ƙarfin soji a kansu bayan juyin mulkin watan Yuli. Ali Muhammadu Lamine Zeine ya shaida wa wani taron manema labarai a ranar Litinin cewa an gudanar da tuntuɓa domin janye sojojin Faransa daga ƙasar cikin gaggawa. Hakan na faruwa ne a daidai lokacin da dubban 'yan ƙasar suke ci gaba da gudanar da zanga-zangar a neman Faransa ta fita daga Nijar. Ba mu daina tuntuɓar ECOWAS ba, muna ci gaba da tuntuɓa, muna fata za a cimma yarjejeniya nan da kwanaki masu zuwa, kamar yadda Firaministan Ali Muhammad ya ce a taron manema labarai da ya gudanar a birnin Yamai. Sai dai ya yi gargaɗi cewa sojoji ba za su amince da duk an yi yunƙuri na mayar da hamɓararren shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum kan mulki ba. Ce cewa sojoji ba za su taɓa amincewa da su dawo Bazoum da mulki ba, amma dai za su duba duk wasu hanyoyi mai yiwuwa domin ciyar da ƙasar ta Nijar gaba da kuma wadata al'ummar ƙasar da kayan ababen more rayuwa. A shirye muke a koyaushe don fuskantar hari, mun shirya, yaƙin ba zai kasance bai adalci ba, mun sha alwashin kare ƙasarmu idan aka kawo mana hari, kamar yadda Firaministan Zan ya bayyana akan cewa sun shirya tsaf domin duk wata ƙasar da ta yi yunƙurin kawo musu hari sun riga da su ma sun shirya dakaran nasu, kuma kazalika su ma dai a cikin kullum suna zaman jiran ko ta kwana ne. Sojoji sun ce sun cika dukkan sharuɗan da ECOWAS ta sanya musu game da yiwuwar miƙa mulki ga gwamnatin fararen hula. ECOWAS ta nemi abubuwa da suka haɗa da ganin shugaban ƙasa wato Muhammadu Bazoum da sanya wa'adin miƙa mulki ga fararen hula. Tsohon shugaban Najeriya da mai alfarma sarkin musulmai sun zo nan sau biyu, haka kuma manyan malamai ma sun zo. Kuna ganin ni na raka su ga Bazoum, kamar yadda Firaministan ya bayyana. Ya ƙara cewa Firaministan Zan ya ce su gaya wa ECOWAS cewa ba za su wuce shekara 3 akan mulki ba, don haka bai kamata a yi wata fargaba ba, kuma kazalika bai ma kamata a ce cewa za a yi amfani da wasu ƙarfin na soji wurin kai farmaki a ƙasar ta Nijar domin dawo da hamɓararren shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum kan karagar mulki ba. Da 'yan ƙasa sun nuna akan cewa tabbas suna goyon bayan sojojin da suka yi juyin mulki, kuma kazalika 'yan ƙasa sun nuna cewa ba sa goyon bayan sojojin ƙasar ta Faransa a ƙasar tasu. To kamata ya yi sojojin Faransa su bar musu ƙasarsu, kuma kazalika kamata ya bar al'ummar ƙasa su ci gaba da moran mulkin dimokuraɗiyya domin a tabbatar musu da cewa tabbas sun samu 'yanci. Kazalika Firaministan ya bayyana akan cewa a shirye suke da duk wasu farmakin da za a iya kawo musu. Sai dai kuma a ƙasar ta Najeriya a halin da ake ciki yanzu dai kusan ko ina dai an zuba jami'an tsaro, sakamakon yau ne dai kotu za ta yanke hukuncin takarar da aka shigar na shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu. Kotu yau ne za ta yanke hukunci akan wanda shine dai tsayayyen shugaban ƙasar a ƙasar ta Najeriya, wanda dai wasu al'umma da dama suna goyon bayan Tinubu ya ci gaba, wanda kuma wasu al'umma suna goyon bayan da ƙwace mulkin daga hannun Tinubu a ba ma wani, sakamakon irin kuncin rayuwa da tun da aka ba wa Tinubu mulki, wanda a yau dai bai fi watanni 3 da kan karagar mulki ba. Amma sai dai kuma ƙasar ta Najeriya har yanzu dai tana tangal-tangal, kama dai daga matsalar taɓarɓarewar tsaro, kuma kazalika daga matsalar kayan masarufi, ga kuma tashin dala, ga kuma yadda fetur ya tashin doron zabi a ƙasar ta Najeriya. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka zaƙulo a daidai wannan lokacin. Sai ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu mai albarka. Kazalika sai ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashinmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto.